Salamu alaikum wa rahmatullah. Za mu shiga mineral requirements of plants. Su mineral elements ne waɗanda ake buƙata domin tsirrai su samu normal growth da development. Baya ga carbon, oxygen da hydrogen waɗanda ake amfani da su a yi abinci na glucose, akwai wasu elements ɗin waɗanda ake buƙata da ɗan yawa, ita tsirrai suke buƙata da ɗan yawa domin growth da normal development. Waɗannan kuwa su ne nitrogen, wanda yake ana abbreviating ɗinsa da N, phosphorus mai P, sulfur S, potassium K, magnesium Mg, calcium Ca da kuma iron Fe. Waɗannan element ɗin guda bakwai ana ce musu macronutrient, macronutrients. Akwai kuma wasu waɗanda suke ‘yan kaɗan tsirrai suke buƙata ko bishiyoyi, plants kenan. Su waɗannan su ne manganese, wanda yake Mn ne, sai zinc Zn, copper Cu, boron B, molybdenum Mo da kuma chlorine Cl. Su waɗannan ana kiransu micronutrient, micronutrient. Akan zuƙe su ne yawanci ta ƙasa, ta cikin saiwoyinsu kenan, ya zama sun shiga cikin tsiro ɗin kenan ko bishiya. Idan ɗaya daga cikin waɗannan macronutrient ɗin guda bakwai da kuma su micronutrient guda shida, idan ɗaya daga ciki babu, to ana samun matsala. Ana samun matsala na wajen yadda bishiyar za ta girma ko tsiron zai girma. Saboda haka yanzu za mu ga ɗaya bayan ɗaya waɗannan macronutrient ɗin, mahimmancinsu da kuma deficiency, ma'ana idan babu su me yake samun tsiron ko bishiyar. Na farko za mu fara da nitrogen. Nitrogen mahimmancinsa ko importance ɗinsa ga tsiro ko bishiya shi ne na ɗaya, shi ne yake samar da protein, wato protein synthesis kenan. Na biyu, nucleic acid synthesis ko nucleic acid, shi ma yana samar da shi, shi nitrogen ɗin kenan. Sannan kuma akwai proper root development, ma'ana ya zama saiwoyi sun bunƙasa, sun girma sosai yadda ya dace. Sannan yana samar da wani component na chlorophyll da enzymes, da wasu ɓangarori na wannan green pigment ɗin na chlorophyll da kuma enzymes. Saboda haka idan babu shi, deficiency ɗin ko tasgaron da za a samu a tsiro ɗin ko bishiyar shi ne stunted growth and chlorosis. Ma'ana za ta gajarce, ba za ta yi tsawo ba bishiyar ko tsiron. Sannan kuma za a samu chlorosis. Chlorosis shi ne wato ganyaye ka ga suna yin yellow. Ganyen tsiro ko shuka da aka yi sai yana yellow, to wannan chlorosis kenan, rashin nitrogen ne. Sannan na biyu, fulawoyin ma za a ga they are poor. Haka ma kuma samar da ‘ya'ya, wato fruit ɗin, su ma duk za su ragu saboda ba nitrogen. Na biyu shi ne phosphorus, wanda yake P. Shi kuma importance ɗinsa na ɗaya akwai formation of ATP, DNA da RNA wanda mun gansu a baya. Sannan akwai stem and root formation, su suke taimakawa wajen samar da jikin bishiyar da kuma saiwoyi. Sannan akwai seed and fruit formation, shi ma ‘yan iri ɗin da kuma fruit, ‘ya'yan bishiyoyin, suna taimakawa wajen samarwa. Sannan na huɗu, coenzyme and protein formation. To haka su ma protein da coenzyme. To shi ma idan babu su, ba a samu phosphorus ba, a bishiya ba ta sami wannan ba ko tsiro, to ana samun stunted growth, ya zama cewa sun cunkure, ba sa girma sosai, musamman saiwoyin, musamman saiwoyi. So ana samun poor root development. Na uku su ne sulfur. Sulfur Yana samar da wasu ɓangarori na amino acids da protein. Shi ma idan babu, akwai stunted growth da kuma chlorosis wanda mun gan shi. Chlorosis shine yellow na leaves, wato ganye ya zama yayi yellow kenan, ruwan ƙwai. Sannan akwai potassium wanda yake abbreviating ɗinsa, symbol ɗinsa shine K. Shi potassium shi ma yana taimakawa wajen protein synthesis da kuma samar da cell membrane formation da kuma crop maturation, ya zama tsiron ya girma sosai, ya balaga yadda ake so. Sannan na huɗu akwai activate respiration and photosynthesis, yana activating ɗin respiration da photosynthesis. So rashin potassium yana kawo gefen ganye ɗin ka ga yana zama yellow ko brown, ruwan ƙasa kenan. Sannan kuma tsiron zai iya premature death, ya zama ya mutu ba tare da kafin ya girma nan da nan. So na biyar shine magnesium wanda yake Mg. Magnesium yana taimakawa wajen samar da chlorophyll, formation of chlorophyll kenan. Na biyu, yana help in cell division, yana taimakawa wajen cell division, rabuwar cell ɗin. Na uku, synthesis of oil in plant, ɓangaren samar da mai kamar a gyaɗa, to magnesium ana buƙatar sa. Sannan akwai promote growth, yana taimakawa wajen girma. Activate many coenzymes, shi ma yana activating, ya motsa wasu coenzyme ɗin. Amma dai idan babu su akwai poor growth da kuma chlorosis. Nan na shida akwai calcium, Ca kenan, shi ma yana taimakawa wajen formation of cell walls. Sannan to activate some enzymes. Na uku, give rigidity to plants. Na huɗu, help in the storage of proteins and carbohydrate in seed and tubers. Yana taimakawa wajen adana protein da kuma carbohydrate a cikin ainihin seed kenan, ɗan iri, da kuma tubers, wato saiwoyi wanda suke ɗauke da abinci. Idan babu shi za a samu stunted growth, za a samu death of terminal buds, wato ɗan huda da yake can saman tsiro. Sannan akwai root develop poorly, shi ma dai saiwar ba ta girma sosai. Nan na ƙarshe wanda is iron, Fe, yana samar da chlorophyll, formation of chlorophyll kenan, sai formation of protein. Akwai poor growth da kuma leaves turn yellow. Yana daga cikin wato abubuwan da deficiency ko rashin iron yake kawowa. Sannan akwai micronutrients. Micronutrients shine muka ce they are required in small quantity, wato kaɗan tsirrai suke buƙatar su. So idan ka ɗau manganese wanda yake a symbol ɗinsa Mn ne, za ka tarar amfaninsa ko importance shine yana activating some enzymes involved in cellular respiration and photosynthesis. Musamman waɗanda suke taimakawa wajen respiration da photosynthesis, su wannan enzymes ɗin. So deficiency ɗin shine death of shoot, shoot ɗin gaba ɗaya, wato jikin bishiya da kuma ressa duk za su mutu. Nan akwai zinc, Zn kenan, wanda shi ma important ɗin shi shine is necessary for the synthesis of the starting material tryptophan kenan na of auxin. Akwai plant hormone da ake kiransa auxin. To shi zinc shine yake taimakawa wajen samar da farkon sinadari tryptophan wanda zai samar da auxins. Sannan na biyu akwai activate some enzyme, yana motsa wasu enzymes ɗin za su yi aiki. Na uku, play a role in synthesis of protein, yana taimakawa wajen samar da protein shi ma. Sannan na uku su ne copper, Cu kenan. Shi copper component ne na respiratory enzymes, ɓangare ne ma na respiratory enzymes. Sannan is present in material which act as electron carrier for chlorophyll. Saboda haka yana cikin sinadari ko abin da yake ainihin zama electron carrier na chlorophyll. So deficiency shine poor growth, shi ma ana samun rashin girman tsiro ɗin.
Akwai boron, B kenan, wanda yake taimakawa wajen translocation of sugar da calcium. Mun yi bayanin meye translocation, shine ɗaukar abu daga ganye ya zama an wato kai cikin jikin bishiya da saiwowi, wanda yake bi ta bututu da ake ce masa phloem. To shi boron yana taimakawa a wannan. So idan babu shi akwai poor growth, akwai poor growth of pollen tubes. Pollen tubes wa'inda suke da su ake fertilization na plants su ma, to ana samun ya zama an samu poor growth ɗinsu. Nan akwai molybdenum wanda yake MO ne abbreviation ɗinsa na symbol. So importance ɗinsa shine is necessary for nitrogen fixation by nitrogen fixing bacteria. Musamman wajen saka nitrogen a ƙullutun leguminous plants yana taimakawa wannan. Sannan yana activating ɗin enzymes da suke reducing ɗin nitrite to nitrate, nitrate, nitrate to nitrite. Nitrate wato wannan mai A ne, wannan mai I ne, trite ɗin. So nitrate da nitrite. Akwai kuma, so deficiency ɗinsa shine poor growth, rashin dai girma na tsiro. Akwai chlorine wanda yake Cl, wanda is necessary for oxygen release during photosynthesis. Idan ba chlorine, oxygen ba za a sake shi ba lokacin photosynthesis. To shi ma dai zai iya shafar wato growth na plant ɗin. Akwai kuma nickel, Ni kenan, shi ma is necessary for nitrogen metabolism. Inda idan babu shi ana samun stunted growth da chlorosis. To waɗannan dai su ne macro da micronutrients da mahimmancinsu, importance, da kuma matsalar da za ta faru idan an rasa su ba su isa ba ciki, wato shine deficiency. Salamu alaikum, da fatan an gane. Salamu alaikum.